Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ya ce bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na yi mubaya'a da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah sam'i wa ta'a, akan saurare da kuma biyayya gawa ga shugabanni. Daga cikin abin da ne mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi alƙawarin duk wanda ya zan shugaba gare ni na musulunci, to zan yi saurare ga umarnin da ya baya kuma zan yi biyayya. Yana cikin ba wai saurare da biyayya ga manzon Allah kawai ba, a'a, ba manzon Allah kawai ake sauraren magana sa a biyayya gare shi. Duk wanda yake shugaba ne na musulunci. Shugaba na musulunci, wane ne shugaba na musulunci? Mai jagoran mutane akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugaba na musulunci. Sauran shugabanni kuma musulunci bai san da su ba. Duk inda ka ji an yi maganar wajibcin da'a da biyayya ga shugaba, to ana nufin shugaba na musulunci. Ina fatar kun fahimta. Amma 'yan ba ni na iya sai sun ka watsa, sun ka ce shugaba ko na demokuraɗiyya ne, ko na al'ada ne, ko na gargajiya ne, ko na jahiliya ne, in dai an sahi shugaba dole kai mai da'a. Wai wajabce mai da'a? Miro musulunci da irin waɗannan shugabanni. Eh, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Allah ya ce mun sanya irin waɗannan shugabanni suna kira ne zuwa ga abi wuta, zuwa ga a shiga wuta. Wanda ke kira zuwa ga a shiga wuta kace ai mai da'a, ai mai da'a, to mai da'a mu tai mu shiga wuta tare da shi. Don haka da'ar da an ka ce awa shugabanni, shugabanni na musulunci masu jagoranta ku akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Akwai wasu mahaukata da sun ka bayyana ba da dadewa ba, su kuma sabbin mahaukata. Su ko shugaba ko sabon Allah ya ba da umarni dole a yi. Ko sabon Allah in dai shugaba ne, runci da ido. Kaga wannan hauka ce. To Allah ya tsare mu daga hauka. To mu tafi. Ka gani dama wani malami ya ce wal jununu fununu. Hauka fanni fanni ce. To su ko irin tasa hauka kenan. In dai an ce mutum shugaba ne, ko da kafiri ne, ko da na jahiliya ne, ko mi yake yi, sannan ko da ya yi umarni da saba ma Allah ko saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole dai a yi mai da'a matsayinsa na shugaba. To mu irin wannan da'a ba da mu aka yanta ba. Mu kan ba mu da'a ga duk abin da ya saba ma Allah. Duk wanda ya umarce mu da sabon Allah, to annabi ya ba mu formula. Yace wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. An ka Umar alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Wajibin mutum musulmi ne yayi saurare kuma ya da'a ga shugabanninsa, ga abin da yake so da wanda baya so, da abin da yake jin daɗi da wanda yake ƙi, dole ya saurare kuma ya da'a ga shugabanni. Sai ya ce illa idza umira bi ma'asiyati, sai fa in an umurce da sabon Allah. Fa idza umira bi ma'asiyati, in an umurce da sabon Allah kam fala sam'a, nan kan babu saurare, wala da'ata kun babu biyayya. To sun ka ce ko shugaba ya umarce ka da sabon Allah dole ka saurara. Kaga ya nuna yanzu ba shari'a ake biya ba, wani abu dai ne ake biya. To Allah ya tsare mu daga biyar son rai. To ina yake? To ya ce wa rawahu Abu Dawud da wan Nasa'i, da Abu Dawud da Nasa'i su ma sun rawaito wancan hadisin na Jarir ibn Abdullah. Walafdhuhuma, ga lafazin sunan. Jarir ya ce bay'atu Rasulullahi, na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah sami akan saurari wa ta'a da kuma biyayya ga shugabannina, wa an ansaha, da kuma in yi nasiha li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Nayi ma manzon Allah wannan alƙawarin, zan yi saurare, zan yi da'a ga duk wani shugaba wanda an kasa a kaina na musulunci. Sannan kuma na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi. Duk inda na ga kafar nasiha ga wani musulmi zan yi mishi nasiha. Wa kana, to shi Jarir ɗin nan da yayi wannan mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza ba ashiya, in ya sayar da wani abu, a wishtara, ko ya sayi wani abu, in ya kulla ciniki da wani, shi ya sayar ko shi ya saya gare ka, ƙala, saboda nasiha, ba wata rana kana sayan abu ka yi nadama ka nemi a walwale ciniki ba. Me sunan wannan walwale cinikin? Iqala ma dalla, iqalatun nadimi ko.
Hakan ga kuma kana sayar da abu, daga baya kuma ka yi nadama, ya an kai wai ka sayar da shi. Sai ka nemi wanda ya saya, don Allah da ya ga kuɗi ne ya baka kayanka, ka fasa sayarwa. Shi ma wannan me sunansa? Duka iƙala da ko me matsayin iƙala? Aikin alkhairi. Me ya alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki ne? Yace man aqala musliman bai'atahu, aqala Allahu atharatahu yawmal qiyama. Duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki ne, kun kulla ciniki da shi, ya sayar ma ko ya saya gare ka, daga baya yana dama ya nemi a walwale, ba wani dalili an samu na walwalewa ba, to ka walwale mai, kai ma Allah zai yafe maka zunubanka gobe kiyama. Kaga aikin alkhairi ne kenan ko? Allah ya ba mu ikon yi. To shine Jarir, saboda tsabatanin nasiha ga ƴan uwansa musulmi, idan ya sayar da wani abu ko ya sayi wani abu, sai ya ce ma wanda ya sayar ma ko ya sayi gare, sai ya ce amma innal ladhi akhadna minka, abin da mun ka karɓa gare ka, in shi ya sai dan ma, kaga me ya amsa gare ka? Kuɗi ya baka haja. In kuma shi ya saye gare ka, kaga yanzu haja ka ya karɓa ya baka kuɗi. To sai ya ce maka innal ladhi akhadna minka, abin nan da mun ka karɓa daga wurinka, ahabbu ilayna, yafi soyuwa zuwa gare ni mimma ɗaya naka daga abin da mun ka baka. Faktar, don haka ka zaɓa, ka yi, an baka zaɓi. In ka zaɓi a ci gaba da cinikin to, in kuma ka zaɓi a walwale cinikin, wannan duk akan me? Saboda nasiha ga ƴan uwansa musulmi. Kai ya zan ya tafi ya barka da bakin cikin cinikin nan da kun ka kulla, ko kayan nadamar sayarwa ko kayan nadamar saya gare shi. Don haka zai baka wannan dama, sai ya ce abin da mun ka karɓa gare ka ya fi soyuwa zuwa gare daga abin da mun ka baka. Faktar, don haka ka yi zaɓi. Zaɓi me kake so? A walwale cinikin a baka kuɗinka, ko ka yadda da cinikin? In ka ce a ba matsala, shikenan sai ya tafi. Kaga shi ba sai an neme shi a walwale, shi ke neman ka ƙaƙa cinikin yayi ma koko a walwale, an baka zaɓi. Saboda me? Saboda nasiha ga ƴan uwansa musulmi. To ina masu rubutawa ga receipt ɗinsu "no refund of money after payment"? Wannan sun yi nasiha? A ba su yi nasiha ba. Ba su son Allah ya gafarta musu zunubansu ko? Bayan ya saya sai ya ga dai kai ga wata lalura kuma gare ya tayi ya tafi ga abin gade, sai ya mai dan da Alhaji, don Allah dai ayi hankuri cinikin nan da ni, don Allah a mai ga kayanka a bani. Sai ka ce babu matsala, sai ka kidaya kuɗi ne ka bashi. To in ka bashi kuɗi ka amshi kayanka, Allah zai yafe masa zunuban. Ina fatar kun fahimta. To wannan hadisi na Jarir, riwaya farko rawahul Bukhari wa Muslim ko? Ita ma riwaya ta biyu sahihiya ce. Duka riwayoyin guda biyu sun inganta daga Jarir dan Abdullah.